أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau 7 ga watan Ramadan, haka ko? Muna 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A shi gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratu Ali Imran, inda mu kwana akan aya ta 153 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 154. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Allah maɗaukakin sarki ce thumma, sa'an nan, wato yakan koma zuwa ga faɗin Allah maɗaukakin sarki fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. Allah maɗaukakin sarki ya saukar muku da baƙin shiki akan baƙin shikin da kuka sawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, don kada ya zame muku abin da kuka rasa na ganima abun takaici a gare ku, abin da ya same ku kuma na galaba a kanku abun damuwa a gare ku. Allah ya san abin da kuke aikatawa. Sa'an nan kuma anzala alaikum, Allah maɗaukakin sarki ya saukar a kanku min ba'dil ghammi, bayan wancan baƙin shikin da Allah ya saukar muku, dalilin kun sa annai baƙin shiki, Allah ya saukar muku amanatan, wato aminci, natsuwa da kwanciyar hankali, wanda ya kai ga nu'asan, har ma wato gengedi, yaghsha ta'ifatan minkum, ya kai ga wannan gengedin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar muku, dalilin amincin gengedin yana mamayan ta'ifatan, wani ɓangare minkum a cikin ku, Ko al'ummar muminai. An gane ko? Wato Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayan ne yana bayyana musu irin ni'imar samun natsuwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kun ga mutane da yawa ba su san menene fa'idar zaman lafiya ba, ba su san ni'imar zaman lafiya ba. Idan mutane suna cikin zaman lafiya, babu fargaba a cikin zukatansu, suna ganin kamar wannan zaman lafiyar kayan banza ne. To ni'ima ce mai girma idan Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta ku da zaman lafiya. Ku ta addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana zaman lafiya. Fitina ba ta da daɗi, fitina ba ta da daɗi ‘yan uwa. Tashin hankali yakan hana ka, ba za ka iya cin abinci ba, ba za ka iya bacci ba, ba za ka iya zama gu ɗaya ba, ba za ka iya aiwatar da dukkan al'amuranka ba. Duk abin da ka ga ana yi, to sai an samu zaman lafiya. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce ya saukar musu natsuwa wanda yake wannan natsuwar a cikin zukatansu har ya sa gyangyaɗi yana mamayansu. Ana inda za a yi yaƙi, bayan da za a yi gyangyaɗi ya mamaye ku in ba natsuwa daga Allah Maɗaukakin sarki ba. An gane ko? To wannan muminai su ne gyangyaɗi ke mamayansu saboda sun samu natsuwa daga Allah Maɗaukakin sarki. Wa ta'ifatun, akwai wani ɓangare kuma na daban, waɗansu mutanen kuma su kuwa suna nan, qad ahammatuhum anfusuhum, anfusuhum wato rayukansu, kawunansu, ahammatun sun sanya su a cikin baƙin ciki, su ba su samu wannan natsuwar ba. Su ne wa'anne ɓangaren munafukai. Abin da ya faru shine bayan an gama yaƙin Uhudu ba da jimawa ba, a wannan ranar mushrikai sun koma sun kama hanyar Makka za su tafi, suka ce kai sun yi nadama, ya kamata da a ce cikin muminan nan ba a ƙyale kowa ba. Amma har yanzu ba su makara ba, za su sake dawowa Madina su zo su ƙarasa wannan aikin da suka fara, don ya zamana ba su da fargaba nan gaba akan musulunci ko wani daga cikin musulmai. Don idan suka kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kashe sahabbai, to shikenan suna ganin sun gaba da musulunci. To da suka yi wannan tunanin, Allah Maɗaukakin sarki sai ya jefa musu tsoro a cikin zukatansu. Menene za su zo su tarar a Madina? Wannan tsoron ya tada musu da hankali, suka ce kai mu koma kawai mu yadda abin da ya riga da ya faru ya faru. To a sai labari ya riga da ya iso Madina cewa ga mushrikai suna nan suna dawowa. To shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dukkan waɗanda suka je yaƙin Uhudu da waɗanda aka raunata da waɗanda ba a raunata ba a sake fitowa a je, kafirai suna nan tahowa. Aka fito gaba ɗaya, aka zo aka tsaya ana jiran yanzu ne za su kullo, an jima ne aka kwana tsaye. To a wannan daren nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya kawo natsuwa. Su wa'ancan tuni Allah ya sanya musu tsoro, sun kama hanyar Makka suna tafiya. Su kuma wa'annan mu'minai suna nan tsaye suna gadi, suna jiran yaushe wa'annan mushrikan za su bullo. Sai Allah ya kawo musu natsuwa, suka rinka suna bacci alhali kuma suna tsaye suna jiran yaushe za wa'annan kafiran za su bullo su kama yaƙi. Su kuma munafukai suna gefe guda, su kuma sun tsaya suna hankalinsu a tashe. An gane ko? Damuwansu yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya, yadhunnuna billahi suna ma Allah tunani ghayra alhaqqi, tunani wanda ba na gaskiya ba, suna ma Allah Maɗaukakin sarki mummuna zato, dhannal jahiliya irin zato na mutanen jahiliya. Su a tunanin da suke wa, wato tunani na jahiliya, tunani wai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da su gaba ɗaya suna akan addini wanda yake ba na gaskiya ba. Don haka a yau ɗin nan za a gama da addinin nan, addinin nan ba zai sake wanzuwa ba, kuma a ban ƙasa ba zai sake rayuwa ba. Kun ga dama haka nan addini wanda yake na jahilai yake. Addinin jahiliya addini wanda ake gina shi akan son rai, akan tunanin waɗansu mutane, akan aƙidu waɗansu mutane, ba addini ne wanda Allah ya saukar da shi ba. To ire-iren waɗannan addinin da aƙidu waɗanda suke marasa asali, ba su da alaƙa da littafin Allah ko kuma maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga bayan lokaci suka akan shafe su, bayan lokaci kuma a sake bullo da waɗansu kuma su ma a shafe su.
To shine tunanin jahiliya, su sun zata addinin musulunci ma iri wannan addini. Suna ganin wannan yaƙin da aka yi, yaƙin Uhud nan, shine zai sa ƙarshen addinin musulunci a ban ƙasa. To da haka damuwansu akan kawunansu, ya za a yi su tsira daga yau ɗin nan kawai ba su mutu ba. Wannan tunanin ya sa su suka kwana babu bacci, suna nan suna tsaye suna tunanin me zai faru da su a yau. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce yazunnuna billahi ghayra haqqi dhannal jahiliya, yaquluna, suna cewa hallana min al-amri min shay, wai shin mu kan ma muna kan wani abu na wannan al'amari, addinin nan da muke kai wai addini na gaskiya kuwa? Wannan ba addinin gaskiya ba, babu wani abin da muke a kai. Kul, sai Allah Maɗaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, innal amra kullahu lillah, gaba ɗaya wato al'amari ƙaddara ce ta Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da ke faruwa yana zuwa daga Allah ne. Wannan addini addini ne na Allah, shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaƙin kuma Allah shi ya ƙaddara za a yi wannan yaƙi. Nasaran da aka samu akan musulman kuma ƙaddara ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Innal amra kullahu lillah, kai dukkan dai al'amuran gaba ɗayansu sun taƙaita akan Allah Maɗaukakin sarki, shi kaɗai yake riƙe da ragamar su, shi yake jujjuya su a yadda ya ga dama. Ka gaya musu haka. Allah ya ce yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoyewa a cikin zukatansu, ma la yubduna lak, abin da ba sa gaya maka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da suka kulla a cikin zukatansu, ba za su iya gaya maka wannan maganar ba, amma magana ce wanda ta shafe ka, ta shafi Ubangiji, ta shafi addinin musulunci. Magana ce wanda take mara daɗin ji, don haka suka ɓoye ta a cikin zukatansu. To kamar mai tambaya yi, to ya Ubangiji, wace magana ce suka ɓoye a cikin zukatansu? Ka bayyana mana mana. Sai Allah ya ce ga abin da suke cewa, yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Wai law kana lana min al-amri, wannan al'amarin yaƙin Uhudun nan da aka yi, law kana lana, wato law kana shay'un lana, da ashe akwai wani al'amari na shawarar mu da aka karɓa game da wannan yaƙi, da muka ba da shawarar cewa kada a fito a je a haɗu da su a wajen gari, a ƙyale su mu zauna cikin gari sai sun zo. Da an bi shawarar mu, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu a wannan dutsen Uhud na yadda aka mana wannan kitsan ba. Ai Annabi ya ƙi yin shawarar mu, ya ƙi sauraron mu, ya bi shawarorin waɗansu waɗanda ba su ƙware akan yaƙi ba, ba su san kaza ba, ba su iya kaza ba. To shine abin da suke faɗi, wato suna zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da sauran sahabbai dai da yawa da suka ba da shawaran cewa a fito a je a yi yaƙin a wajen gari. Suna nuna cewa su waɗannan ba su san tsari na yaƙi ba. To kun ga ko duk mutumin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya zartar da wani al'amari ba, wannan mutumin ta tabbata cewa munafiki ne. An gane ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki ce qul, amsa game da wannan maganar tasu kuma ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, da ashe kun zauna a cikin gidajen nan naku, ba a fito ɗin ba, an bi shawarar taku, labarazal ladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim. Duk da haka da alladhina kutiba alaihimul qatlu, wa'annan da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta cewa za a kashe su, labaraza da sun fita ila madajihim, zuwa ga makwanciyarsu, da sai sun fito sun zo wannan gun inda aka kashe su, nan za su mutu. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana nuna musu cewa ai mutuwar ba wai don sun fito sun zo nan ɗin ba ne, ba nan ne kaɗai mutuwar take ba. Sa'an nan kuma kowane mutum akwai inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa zai je wannan gurin, zai mutu a wannan gurin. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ko ba haka ba? Ba wani rai wanda ya san a wace ƙasa ta duniya zai mutu, babu wannan mutumin. Zai mutu akan iska ne, a cikin ruwa ne, dabba ce za ta cinye shi, wuta ce zai ƙona shi, da makamanta waɗannan al'amuran, babu wanda ya san ƙarshen sa yadda zai kasance, Allah kaɗai ya sani. To Allah ya ce musu waɗannan mutanen a nan ne Allah ya rubuta mala'ikan mutuwa zai ɗaura kansu. Don haka ko da ba a fito zuwa wannan yaƙin ba, ƙaddara ma ba a yi wannan yaƙin Uhudun gaba ɗaya ba, sai sun fito sun zo waɗannan guraren kuma sai an kashe su.
Yanzu mutanen da suke mutuwa a cikin dazuzzuka gaba ɗaya yaƙi suka je? Kowa da dalilin da zai kai shi sai ya mutu kuma a wannan gurin. Za ka ga wani mutumin ma ya fito a gidansa a gaggaushe, abubuwan da ya kamata ya kammala a gidansa ma bai kammala su ba. Shi yana sauri, za shi kasuwa ne, ko za shi gona ne, ko za shi wata harka tashi, sai ya kai daidai wannan gurin inda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara zai mutu, zai mutu a wannan gurin. Mutane nawa aka yi garkuwa da su, aka shiga da su dazuzzukan, wani bai taɓa zuwa wannan gurin ba, inda za ka tambaye shi a tunaninsa ma bai taɓa tunanin zai je wannan gurin ba, amma a can ya je ya mutu. Wani kuma a can ya je aka masa bulala daidai gwargwado ya sake dawowa. Ba kaddara ce ta Allah Maɗaukakin sarki ba, ya iya? To shine Allah Maɗaukakin sarki ce, qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Ko da kun zauna a gidajenku, in ajalin wanda Allah ya rubuta ajalinsa za a kashe shi a wannan gurin, idan ajalin yayi zai fito ya je wannan gurin sai a kashe shi. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum. Allah ya yi haka ne dan ya gwada abin da ke cikin zukatanku. Allah yana son tunanin kowa ya fito a lokacin da jarabawa ta yi jarabawa, ibtila'i ya zo, aka girgiza imanin mutane, aka girgiza zamantakewar mutane, aka tada musu da hankali. A wannan lokacin zaka ga kowa ya fitar da abin da ke cikin zuciyarsa. Ina fata gane. Amma idan ana zaman lafiya, wani ya kulla munafurci, wani ya kulla kafirci, wani ya kulla ta'addanci, wani ya kulla yaudara, wani ya kulla ƙarya, amma duk zaka ga ana zaman tare, babu wanda zai san kowa abin da yake tunani a cikin zuciyarsa. Amma da zaran an samu hargitsi, an samu tashin hankali, to nan zaka fara ji kowa da kowa zai fitar da abin da ke cikin zuciyarsa. Wane shi ya jawo mana kaza, ai dama wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Idan dama baka san yana gaba da kai ba, to a wannan lokacin zaka ji. To da haka a sai dama suna gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam a fakaice, suna jin wato baƙin ciki akan addinin musulunci a ɓoye, amma ba su samu halin da za su bayyana ba. To yanzu lokaci ya zo, Allah ya ce yana so ya fitar da abin da ke cikin zuciyar kowa. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum. Allah ya ce yayi haka dai ya fitar da abin da ke cikin zukatanku, wal yumahhisa ma fi qulubikum, sa'an nan ya wanke kurakuran da ke cikin zukatan bayin Allah muminai, abin da suka aikata na laifuka. Allah ya ce yana so ya wanke musu wannan. Ba halin da za su samu Allah ya gafarta musu daga wa'annan kurakuran sai an raunata su, an tada musu da hankali, an kashe na kusa da su. To duk haka idan suka yi haƙuri, sai Allah ya ce to na gafarta muku kurakuranku na kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahu alimun bi zati sudur, saboda shi Allah madaukakin sarki alimun masani ne bi zati sudur, game da abin da ke cikin zukata. Amma shi annabi bai san abin da ke cikin zukatan mutane ba sai idan Allah madaukakin sarki ya bayyana masa. Sauran muminai ba su san abin da ke cikin zukata ba. Allah madaukakin sarki shi kuma yana so ya ware tsakanin muminai da munafukai. An gane ko? To wannan shi yasa wato Allah madaukakin sarki ya kaddara yaƙin Uhudu, sa'an nan kuma ya kaddara musulmai za su wahala a wannan yaƙin, sa'an nan kuma wato za a kashe da yawa daga cikinsu. Abu Talha yake cewa ina cikin waɗanda wannan gyangyaɗin ya rinƙa mamayansu, muna tsaye a cikin sahu za mu yi yaƙi, amma takobina ya rinƙa faɗuwa sau da yawa ina ɗauko shi. Har wani yake cewa ai kaga babu bacci ma mai daɗin gaske kamar baccin da baka son sa, yana zuwa yana fisganka, kana koran wannan baccin yana fisganka, yace wannan baccin yana da matuƙar daɗi. To da haka Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana wato irin ni'imar da ya ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya sanya tsoro a cikin zukatan kafirai, sun kama hanya sun yi tafiyarsu, ya kawo aminci, natsuwa, ya saukar da shi akan zukatan bayin Allah muminai kuma. Amma duk da wannan amincin, wato su munafukai ba su samu wannan amincin ba. Ina fata an gane. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yakan turo alkhairi ya zo, amma wannan alkhairin wanda Allah ya zaɓa mumini mai tsoron shi kaɗai yakan fa'idanta da wannan alkhairi. Kamar Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Alqur'ani, duk yawan albarkan da ke cikin alqur'ani, duk girman arzikin da ke cikin alqur'ani, duk wadatar da ke cikin alqur'ani, Allah ce su azzalumai alqur'ani za ta zame musu asara. Hanya ce ta taɓewarsu, hanya ce ta wahalarsu a duniya da lahira. Amma su muminai alqur'ani yakan zame musu alkhairi. To haka nan su ma wa'annan muminai suna nan suna cikin natsuwa, suna gyangyaɗin, suna baccin su, su kuma kafurai sun kwana tsaye ba natsuwa, saboda suna tunanin ya za su tsira daga wannan mutuwa. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Nana Aisha, ya ce akwai lokacin da zai kai wa'yansu mutane za su taso daga wani yanki na duniya da manufar za su je su rusa ɗakin Ka'aba. Bayan sun kai tsakiyan tafiyansu, za su yaɗa zango a cikin wani daji. A cikin wannan dajin Allah Maɗaukakin sarki zai sa ƙasa ta buɗe, sai su faɗa a cikin wannan ƙasar, ƙasar ta haɗiye su gaba ɗaya. Nana Aisha ta ce, to ya manzan Allah, a cikin waɗannan mutane akwai waɗanda suke su tafiyarsu ta kasuwanci ce, ba su da alaƙa da zuwa rusa ɗakin Ka'aba. Waɗansu kuma za su je ibada ne, waɗansu umra za su, waɗansu aikin hajji za su. Ya kuma Allah ya haɗa su gaba ɗaya musu hukunci guda ɗaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana na Aisha, ki san cewa idan mutane suna haɗe da kyawawansu da munanansu gu ɗaya, to idan Allah ya turo bala'i saboda wa'annan da suke aikata laifuka, to bala'in ba zai ƙyale wa'annan kyawawan ma ba. Gaba ɗayansu bala'in zai shafe su, amma su mutanen kirki bala'in zai zame musu hanyar samun gafaran Allah. Idan bala'in ya faɗo, duk ya shafi muminai da kafurai gaba ɗaya, wa'annan muminan Allah Maɗaukakin sarki ce, to wannan bala'in da aka turo muku an gafarta muku zunubanku gaba ɗaya, ku zo ku tafi aljanna. Amma su kafurai, su kuma wannan bala'in sai ya zama musu wahala a duniya da kuma a lahira. To shi yasa zama da mutane waɗanda suke maɓarnata yake da hatsari. Shi yasa ake buƙata a kullum a rinƙa samun waɗanda za su rinƙa gyara al'umma, waɗanda za su rinƙa gyara mutane, ya zamana ba a ɓarna a cikin ƙasa, ba a ɓarna a cikin al'umma, bare ma Allah Maɗaukakin sarki ya turo jarabawa, ya turo ibtila'i, ya turo bala'i saboda abin da ake aikatawa na sabon Allah. Amma matuƙar aka zauna ba a hana ɓarna, masu yin ta'adi suna aikata ta'adi yadda suka ga dama ana kallon su, to fa idan Allah ya turo bala'i ba zai ƙyale wanda yake kyakkyawa da mummuna ba. Duk kyawunka idan kana zaune a cikinsu, idan bala'in ya zo sai ya shafe ka. To shi yasa bala'o'in da suke zuwa idan suka zo yanzu ba su ƙyale mumini, ba su ƙyale kafuri, kowa da kowa sai ya shiga a cikinsu. To amma shi mumini idan bai aikata laifin da ya cancanta wannan bala'in ya shafe shi ba, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya kankare masa zunubansa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Na'am.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, innal ladhina tawallaw, lalle wa'annan da suka juya baya, minkum a cikin ku, yawmal taqal jam'ani, ranan da ƙungiyoyin nan guda biyu suka haɗu, innama abun sani kawai, ash-shaytanu, shi shaytan, istazallahum, shi ya zamar da su, bi ba'd ma kasabu, don dalilin wani abin da suka aikata na sabon Allah. Walaqad afa Allahu anhum, amma lalle Allah Maɗaukakin sarki haƙiƙa ya gafarta musu. Inna Allah, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, halimun, mai haƙuri ne, ba zai kama mutum da laifin da ya aikata a wannan lokacin ba, ko kuma ya kama shi da dukkan laifukansa ba. Allah mai haƙuri yake. Abinda aya take nufi, wato wani ɓangare na mumine, don kun ga dama an kasa mutane ɓangarori kaman guda huɗu. Akwai ɓangare na kafurai zalla, sa'an nan kuma akwai ɓangare na muminai zalla, Waɗanda su waɗannan muminan ba ruwansu da ba sa zargin addinin musulunci, ba sa zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa zargin kome. Sun yi imani, cikakken imani da addinin musulunci da duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. To akwai waɗansu kuma da suke su kuma wato munafukai ne, sun yi imani da bakinsu amma kuma a cikin zukatansu ba su yadda da Annabi ba, ba su yadda da addinin musulunci ba. Abin da yasa suke faɗin la ilaha illallah, suna sallah da Annabi a cikin masallatai don kada a yaƙe su, don rayukansu su kuɓuta, dukiyoyinsu su kuɓuta, iyalansu su kuɓuta. Kamar su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shine ra'sul munafiqina a Madina, shugaban munafukai. To akwai waɗanda suke su ma muminai ne na ƙwarai, amma kuma suna cikin masu aikata kurakurai na yau da gobe, kasancewansu su mutane ne ba ma'asumai ba, amma dai su muminai ne, ba sa cikin munafukai. To shi yasa wani lokacin zaka ga ayyukansu sun yi kama da ayyukan munafukai. Idan baka da kyakkyawar masaniya a kansu, sai ka zata cewa su ma munafukai ne, saboda su muminai ne amma kuma masu aikata kurakurai. Wani lokacin kuma ka ga sun yi kamanni da waɗanda suke muminai na ƙwarai saboda ayyukan da suke aikatawa. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan bayani cewa akwai waɗanda suka gudu a ranar yaƙin Uhudu. Guduwa a yaƙi kuma laifi ne mai girman gaske. Babu wanda ya cancanta a gan shi da wannan siffa in ba wanda yake munafiki ba ko kuma kafiri. To amma an samu da yawa daga cikin sahabbai muminai na ƙwarai, tsoro na ɗan adam, iri yadda ake tsoron mutuwa, ya sabbaba musu sun gudu a wannan yaƙi. An gane ko? To wannan shine wannan ɓangare. Allah ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani. Za a yi bayani akan su yanzu, su kuma za a ji matsayin su da hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yanke musu, tunda ta tabbata cewa sun gudu a yaƙi, ta tabbata cewa kuma sun yi laifi. Yanzu ana jirin wani hukunci Allah zai musu, ko ba haka ba? Idan mutum ya yi laifi ba za a yanke masa hukunci, sai ya saurara ya je. To shine Allah ce innal ladhina tawallaw minkum, lalle wa'annan da suka juya baya a cikin ku, yawmal taqal jam'ani, a ranan da ƙungiyoyin nan guda biyu suka haɗu, inna mastazallahum ash-shaytanu, lalle shaytan ya zamar da su, bi ba'd ma kasabu, wato da wani sashi na abin da suka aikata na laifi. Wato dalilin laifukan da suka aikata, wa'ansun Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga inda za ku tsaya, ba su tsaya wannan gurin ba. To dalilin rashin tsayuwa a wannan gurin sai shaiɗan ya zamar da su. Da aka je ana yaƙi aka fara kashe musulmai, shaiɗan ya shekara ku tsaya, ya musu waswasi, suka gudu. Wa'ansun kuma abin da shaiɗan ya rinka zamar da su shine sai ya rinka tuna musu iri kurakuran da suka aikata a rayuwa, ya ce musu da kunga yanzu irin laifukan nan da ka aikata, kayi kaza, kayi kaza, kayi da kaza, kai da kanka ka san wannan sabon Allah ne. Yanzu idan aka kashe ka, ka san wuta za ka. Ka je ka tuba tukuna. Idan kai istighfari alabashi, idan Allah ya gafarta maka, sa'an nan sai ka zo ka tsaya kai yaƙi. Amma yanzu nan yaƙin ka bai da amfani. To kun ga shaiɗan yana da hanyoyi da yawa da yake shigowa ɗan adam a rayuwarsa, amma mafi girman ƙofar da shaiɗan zai samu ta farko ya shiga zuciyar ɗan adam ita ce sabon Allah. Da zaran ka sake ka fara sabon Allah, to shaiɗan ya samu ƙofar da zai rinka shiga cikin zuciyarka, yana yawo yana aikata abin da ya ga dama. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Allah ya ce Iblis, da Iblis ya rantse ya ce sai ya halakar da zurriyar Annabi Adam. Allah ya ce je ka, amma ina mai shaida maka cewa ibadi, bayina na ƙwarai, waɗanda ba sa saɓon Allah, waɗanda suke tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, laisa laka alaihim sultanun, ba ka da wani iko a kansu, wato ba ka da ƙofar da zaka iya cika cikin zukatansu ka sanya musu waswasi ko ka sanya musu yadda za su je su yi ɓarna har ka ci galaba a kansu, babu wannan ƙofar. Ina fata an gane. To shi yasa idan kana so ka fi ƙarfin shaiɗan, kada ka yadda ka buɗe wa kanka ƙofa ta saɓon Allah. An gane ko? Idan tafiya za ka yi, Ka kula da idanunka, kada su rinka fadawa akan sabon Allah. Kunnuwanka ka kula da su, kada su rinka jin abin da yake sabon Allah. To da haka za ka fi ƙarfin shaiɗan. To yanzu a cikin mun nan akwai wanda zai fi ƙarfin shaiɗan kenan? Aiko da wahala. Saboda wato a cikin gidajenmu ma, ko da baka fita ma ba, akwai abubuwa da yawa da shaiɗan ya sa ka kawo ka ajiye a cikin gida wanda za ka rinka kalla. Wannan kallon kaɗai yana sabbaba maka sabon Allah. Akwai abubuwan da kake ji da kunnuwanka, baka fita ba a cikin gidanka, kana zaune a cikin ɗakinka, amma dukkan mawaƙan duniyan nan sai ka ji su a cikin kunnuwanka. Ka gaya min, ya za a yi ka tsere wa shaiɗan? Akwai bayin Allah waɗanda suke a nan duniyan suna ayyuka iri na Iblis. Za su zauna a rayuwarsu ba abin da suka sa a gaba in ba bibiyan haƙoƙin mutane ba. Suna kallon wane me yake yi, wane me yake yi, wane me yake yi. Kun san manufarsu? Ita ce kai ɗin su tattara laifukanka gaba ɗaya su ajiye a tare da su. A ran da suka buƙace ka ka aikata wani abu wanda ranka bai so, ko kana ganin addininka bai yadda da wannan abun ba, ka ƙi aikatawa, sai su ce maka, to wannan abun da ka aikata na kura-kura abu kaza da kaza da kaza, idan ba za ka mana biyan buƙatar mu ba, za mu yaɗa a cikin duniya, kowa da kowa ya gane, ya fahimci cewa kai mutumin banza ne. A zubar maka da kima, a zubar ma da mutunci, waɗanda suke tare da kai sai su rabu da kai. Ina fata an gane. To akwai ire-iren su. Shi yasa Yahudawa idan suka sa mutum a gaba, in ba Allah subhanahu wata'ala ya kare shi ba, to wannan mutumin sai su kai shi ƙasa. Kawai sai dai ka nemi taimakon Allah maɗaukakin sarki. Mutane da yawa sun sa su a gaba a nan duniyar, da ƙarshe sai su kai su ƙasa. Bayan ko sun kai su ƙasa, ba za su ƙyale su ba, sai su ɓata musu suna a bayansu, su rinƙa yaɗa waɗansu abubuwa na gaskiya da na ƙarya gaba ɗaya, wai cewa ya aikata kaza, ya aikata ya kaza, ya aikata kaza. Kun Sayyidina Usman radiyallahu anhu, kowa dai ya san matsayin Sayyidina Usman a cikin al'ummar musulmai, ko ba haka ba? Ko da yaro ƙarami, in dai an haife shi a gidan musulmi, idan aka ce masa Sayyidina Usman, ya san wane ne Sayyidina Usman. To amma yana cikin waɗanda suka gudu a ranar yaƙin Uhud. Yana cikin waɗanda suka gudu a ranar yaƙin Uhud, ba wai saboda munafurci ba, saboda irin tsoron ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya sa. Kusa a ranar yaƙin ba wai dukkan su ɗannan sabon sun kasance suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Inda Sayyidina Umar yake daban, inda Sayyidina Usman yake daban, inda Sayyidina Abubakar yake daban. Annabi ya karkasa su gurare daban-daban, amma Sayyidina Abubakar yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar kuma yana wani gu daban. To amma nan inda Sayyidina Usman yake, abun da ya runshaɓe shi ma ya juya baya. An gane ko? Shi yasa wani daga cikin lokacin da ake ta masa tawaye a lokacin khalifancinsa, wani yake cewa, ya zo yana tambayan, wai da Allah ni ina so a gaya min, da gaske ne Sayyidina Usman ya gudu a ranar yaƙin Uhudu? Abdullahi Ibn Umar ya tambayi Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya ce eh. Da gaske ne Sayyidina Usman bai halarci yaƙin Badar ba? Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce eh. Da gaske ne Sayyidina Usman wato bai halarci bai'atul Ridwan ba, a ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbai za a je Makka, za a je umra, kafirai suka ce ba za su shiga umra ba, suka tsaya a wani gu, nan ne aka yi bai'atul Ridwan, dukkan sahabbai suka zo suka yi mubaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa sun karɓi addinin musulunci kuma za su yi riko da addinin musulunci har sai inda ransu ya kare, za su ma addinin musulunci kuma hidima. To wannan gurin ana kiransa bai'atul Ridwan. Wannan wa mubaya'a ce mai daraja a duniyar musulmai. Idan aka ce sahabi ya halarci wannan bai'atul Ridwan, ana ganin shi da kima. Idan aka ce sahabi ya halarci yaƙin Badar, ana ganin sa da kima. To da ya ji wannan, ya ce shikenan, ya ce Allahu akbar, na gane abin da nake son sani. Ya juya zai tafi, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce zo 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 na gaya maka. Da kake tambaya game da cewa Sayyidina Usman ya gudu a ranar yaƙin Uhudu, haka nan ya gudu, amma ya Allah Maɗaukakin sarki ce walaqad afallahu anhum, Allah ya gafarta musu.
Waɗanda suka gudu a ranar yaƙin Uhud, Allah ya ce ya gafarta musu. Me kuma kake nema? Allah da bakinsa ya ce ya gafarta musu. Menene kuma naka na game da guduwa a yaƙin Uhud? Kai ne mai yaƙi, ko addininka ne, ko annabin naka ne, ko kai ka aiko shi? Don me zaka zauna kana nuna damuwa? Wanda ya aiko annabi, wanda ya saukar da addini, ya ce ya yafe masa. Walaqad afa Allahu anhu. Amma game da zuwa yaƙin Badar da Sayyidina Usman bai je ba, kuma a ranan ya so ya je, amma yana auren 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana cikin yanayi na rashin lafiya kuma mai tsanani, babu wanda zai kula da ita. Annabi ya ce Sayyidina Usman ya zauna ya kula da ita. Da aka je aka yaƙin kuma aka ci ganima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ganiman za mu sanya wa Sayyidina Usman kaso, saboda ya so ya zo amma bai samu zuwa ba. Akwai wanda za a sa masa kaso a yaƙi alhalin ko bai je ba? Game da bai'atul Ridwan da aka je aka kafurai suka ce ba za Annabi ba zai shiga Makka da sahabbai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to zai aika wani ya je ya gaya musu cewa a zo a yi sulhu, a yi alkawari tsakanin muminai da su mushirkan Makka. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Usman yana da daraja matuƙa a cikin mushrikai. Don haka idan aka aiki Sayyidina Usman, za su gamsu da maganar su sama da yadda za su gamsu da maganar kowa. Annabi ya ga babu wanda za a aika sai Sayyidina Usman, ya tura shi. Bayan Sayyidina Usman ya je yana magana da wa'ancan mushrikan nan ne aka zo aka yi bai'atul Ridwan. Da aka yi bai'atul Ridwan, kowa ya zo ya yi musafaha da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗau alƙawari. To bayan an gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau hannunsa na hagu ya sanya a hannunsa na dama, ya ce wannan hannun Sayyidina Usman ne. Ya ce to kaga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam na hagu da hannayen Sayyidina Usman gaba ɗayansu, wanne ne ya fi daraja? To ya ce don haka wannan ke nuna maka cewa Sayyidina Usman ba mutumin banza ba ne, ba wanda za a yi a masa tawaye sa'an nan kuma a ce an ci nasara ba. A'a, duk waɗannan abubuwan da kuka ambata abubuwa ne waɗanda suke ba su taka kara sun karya ba, yana da hujjoji da ya aikata su. An gane ko? To mutane kaga kullum neman laifuka ake yi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi Sayyidina Usman ya yi gardama da wani sahabi, sai wannan sahabin ya ce ku je ku gaya wa Sayyidina Usman ni fa ban gudu a yaƙi ba, ban taɓa guduwa a yaƙi ba. Sa'an nan ku gaya masa ni fa na halarci yaƙin Badar. Wato shi Sayyidina Usman bai halarci wannan yaƙin ba, yaƙin Badar ba. Sa'an nan kuma abin da yake so ya gaya masa a yaƙin Uhud shi Sayyidina Usman ya gudu shi, amma shi bai taɓa guduwa a yaƙi ba. Ina fata an gane. Ku je kuma ku gaya masa na halarci bai'atul Ridwan. To haka nan mutane suke kullum suna neman laifuka ga saboda su rinka amfani da waɗannan abubuwa. To amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ce walaqad afallahu anhum, shine danganan wannan maganar. Sun aikata kaza, sun aikata kaza, sun aikata kaza, amma Allah ya yafe musu. To faɗin Allah Maɗaukakin sarki walaqad afallahu anhum, Allah ya yafe musu, wannan ke nuna mana cewa a sai guduwa a yaƙi laifi ne. Da ba don albarkacin Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu ba, to da suna cikin hatsari. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyi daban-daban game da cewa haramun ne musulmi ya gudu a yayin da ake yaƙi. A farko farkon musulunci Allah Maɗaukakin sarki ce iyyakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa iyyakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Allah ce idan aka je yaƙi, idan akwai musulmi guda ɗaya, kafurai 10 a kansa, haramun ne ya gudu har sai sun kai 11 ko sama da haka. Wato sai kafurai sun ninka muminai musulmai sama da ninki 10 ko 9 za a ce ko so, sa'an nan su iya guduwa, babu laifi. Amma idan dai bai wuce ninki 10 ba, to dole su ne su tsaya su yi fada. Allah ya ɗau alƙawari ya ce muddin mumini guda ɗaya tsaya ya yi haƙuri, to yana iya cin galaba akan kafurai guda 10. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Idan akwai mutane 20 masu haƙuri a cikin ku, za su ci galaba akan kafurai guda 200. Ba kowanne zai yaƙi guda 10 ba kenan, saboda bi annahum qaumun la yafqahun, mutane ne waɗanda ba su fahimta al'amura. Da zaran an kashe guda ɗaya, an raunata na biyu, ba su 10 ba ne, sauran takwas ɗin ko bakwai ɗin guduwa za su yi, ba za su iya jimrewa ba. Shi yasa Allah ya ce 20 sabiruna, a samu mutane 20 masu haƙuri kawai. Haƙuri shi ake buƙata. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To sa'an nan bayan tafiya ta yi tafiya, Allah shi al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa. Yanzu Allah ya sauƙaƙa muku, ya sa akwai rauni a tare da ku, ba kowa yake da wannan ƙarfin imani da wannan haƙuri ba. Fa iyyakum minkum mi'atu sabiratu yaghlibu mi'atayn. Yanzu kawai idan akwai mutane 100 masu haƙuri za su ci galaba akan mutane kafurai 200. Yanzu ana buƙatar kenan kowane mutum guda ɗaya ya tsaya ya faɗa da mutane biyu. Wannan ita ce ƙa'idar da ake tafiya a kanta tun zamanin Annabi har yanzu har gobe. Allah bai yadda ba kai kana faɗa da kafurai guda biyu ka gudu, sai dai idan sun kai uku, Allah shi idan ka gudu babu laifi. Ina fata an gane. To yau fa kafiri guda ɗaya sai ya kori muminai guda nawa? Bila adadi. Saboda mai tsoron mutuwa, son duniya, son tara abun duniya, ba wanda yake son barin duniya. To wai anya ko imanin na namu babu ayar tambaya a kai? Akwai ayar tambaya. Idan kai mumini ne na ƙwarai, ka yarda da cewa lahira ta fi duniya, ka yarda da cewa insha Allah za ka shiga aljanna, to menene abin da zai sa ka fi son duniya akan mutuwa? Ko da kana tsoron mutuwa, idan aka ce ma wannan hanya ce za ka mutu akan hanyar Allah, bai kamata ka ji tsoro ba. Jihadi, a jihadi zaka, ko kuma a hanyar addinin musulunci zaka, me yasa zaka ta ji tsoro? Ku duba ku ga yanzu yadda ake ta garkuwa da mutane, sai a tare hanya, mutane ɗaruruwa a tattara su gaba ɗaya, mutanen da ba su wuce wata 10 zuwa 20 ba, su za su tasa su a gaba, a ta tafiya a cikin dazuzzukan Allah. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɓarawo ya shigo min, me ya kamata na yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka hana shi dukiyanka. Wannan mutum ya ce to idan ya nemi faɗa da nifa? Annabi ya ce ka yi faɗa da shi, idan ya kashe ka ka tafi aljanna, idan ka kashe shi ya tafi wuta. Annabi bai taɓa yadda mumini ya zama matsorashi ba, ya zama gajiyayye ba, duk abin da bai taka kara ya karya ba guduwa zai yi. A'a, Annabi bai son irin wannan mumini. Ka zama jarumi. Idan waɗannan 'yan iskan da suke garkuwa da mutane da suna gamuwa da jaruman muminai waɗanda ba sa tsoron mutuwa, da sun daina wannan garkuwan tuntuni. Duk inda suka tare mutane a yi faɗa da su, su kashe na kashewa, su ma a kashe waɗansu daga cikinsu, da sun daina wannan iskanci. Amma tsoro ya riga da ya mamaye mu. Mutum ɗaya idan ya yi riƙe bindiga, watakila ma babu harsashi a cikin wannan bindigar, kawai sai ya nuna sama ko kuma ya harbi sau ɗaya, shikenan mutane gaba ɗaya kowa ya kwanta. Ashe to maza a tafi cikin daji, shikenan. To wannan duk kun ga rauni ne na imani, rauni ne na imani. Mu daina tsoron wannan mutuwar. Abin da zai taimaka mana imaninmu ya yi ƙarfi shine tsayuwa akan addinin musulunci. Mu rage saɓon Allah da muke yi a rayuwarmu, mu rage wannan saɓon Allah, insha Allah za mu samu ƙarfin imani a cikin zukatanmu, ta yanda maƙiyin Allah mutane biyu ba su isa su yi faɗa da kai ba, wataƙila mutane 10 ma ba su isa su yi faɗa da kai ba, kai ɗaya mutane 10 suna tsoronka ko sama da 10. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, shaytan ne ya zamar da su da wani abin da suka aikata na laifi. Wa laqad afa Allahu anhum, lalle Allah madaukakin sarki ya musu afwa, afwa. Inna Allaha ghafurun halim, lalle Allah mai gafara ne, sa'annan kuma halimun mai haƙuri ne. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا، لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya juya yana magana da muminai bayan ya gaya mana waɗansu siffofi na munafukai da waɗansu siffofi na waɗanda suka saba wa Allah Maɗaukakin sarki amma ya gafarta musu. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takunu kal ladhina kafaru, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirta, wa qalu, suka rinka cewa, li ikhwanihim, suna gaya wa ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, a yayin da ƴan uwan nan suka tafi a cikin ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko kuma suka fita za su yaƙi, wato ghuzzan mayaƙa, law kanu, sai su ce musu, wato da wa'annan in sun kasance, wato suna gaya wa ƴan uwansu cewa da wa'annan da suka fita tafiye-tafiye ko kuma suka je yaƙi, su ce musu da sun kasance inda na a tare da mu, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, kuma da ba a kashe su ba. Li yaj'al Allah, Allah yayi hakan ne dan ya sanya zalika, wannan ɗin ya kasance hasratan, abun baƙin ciki, fi qulubihim, abun yin nadama da hasara, fi qulubi, a cikin zukatansu. Amma ai wallahu yuhyi wa yumit, shi Allah yake rayarwa, shine kuma yake kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah madaukakin sarki mai gani ne game da abin da suke aikatawa. Allah ya hane mu game da wato siffantuwa da waɗanda suke kafirai, kama daga mushrikansu, Yahudawansu, Nasaransu da munafukansu, gaba ɗaya dai jeri na waɗanda suke kafirai. Dan idan aka ce alkafir, duk wanda ba musulmi ba kafiri ne, sawa'un ba Yahude ne ko ba Nasare, ko kuma mai bautan gunki ne, ko kuma munafuki ne wanda yake faɗin la ilaha illallah amma kuma a cikin zuciyarsa bai yadda da kalma la ilaha illallah ba. Duk wa'annan ana kiransu alkuffar. To Allah Maɗaukakin sarki ya hane mu game da kamanceceniya da su. La takunu, kada ku kasance, kallazina kafaru, tamkar waɗanda suka kafirta. A nan kada mu yi kamanceceniya da su ta hanyar zantuttukanmu, ta hanyar aikace-aikacenmu, ta hanyar dukkan siffofinmu na rayuwarmu na musulmai. Kada mu yi kwaikwayonsu a kowane abu. An gane ko? To amma akwai wata gaba ta musamman da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya yi magana a kanta a nan. Wannan gabar wato tana da hatsari akan bawan Allah mumini matuƙa idan bai fahimci cewa bai nisanci wannan gabar ba. Ita ce, wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi. So a aqidar su kafirai, wanda ya fita tafiya ko kuma ya je kasuwancinsa, aiki dai wanda yake na da'ar Allah, ko kuma ya fita zuwa yaƙi, sai ya je ya rasu saboda wani dalili daga cikin dalilai, kwanansa suka ƙare, ya mutu. To suna cewa abin da suke ikirari shine da bai fita wannan tafiyar ba da bai mutu ba, da bai je wannan yaƙin ba da ba a kashe shi ba. To shine laukanu inda na mamatu wa ma qutilu, da sun kasance a tare da mu da ba su mutu ba, da ba su yi wa'annan tafiye-tafiyen ba, da ba su je wannan yaƙin ba, da ba a kashe su ba. An gane ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki ce kada ku yi kamanceceniya da su, dan idan ba ku yi kamanceceniya da su ba, ba ku rinka kwaikwayon su akan ire-iren waɗannan kalaman ba, liyaj'al Allahu dhalika fi hasratan fi qulubihim, dai ya zama su kaɗai suke nadama da ire-iren waɗannan abubuwa. Su kafirai su kaɗai su rinka nadama idan abu ya faru, su rinka nadama suna cewa kai, da ma abu kaza bai faru ba, da ba su yi kaza ba, da abu kaza bai faru da su ba. Wannan ya zai musu nadama su kaɗai. Amma kuma idan kuka rinka kwaikwayon su, kuma za ku rinka nadama akan abin da ya faru. To abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so mu gane, abu na farko, ka ɗau ƙaddara, alqada'u wal qadar. Alqada'u wal qadar, wannan shine kaɗai zaman lafiyanka ɗan uwa.
Ka kasance kana da aƙidar alqada wal qadar a cikin zuciyarka. Duk abin da ya faru, idan ya riga da ya faru, abin da zaka ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi addu'an Allah ya sa wannan abin da ya faru ya zame maka alkhairi. Ka sa a ranka cewa wannan muƙaddari ne daga Allah tun fil azal, dama wannan abun zai faru a yau ɗin nan. Wane kaza da ya fita tafiya, barayi suka kashe shi ko makamanci haka, ko ya mutu, dama abu ne na kaddara tun fil azal, Allah ya kaddara haka. Amma Allah ya sa haka ya zame maka alkhairi, ya zame masa shi ma alkhairi a duniyan ku da lahiran ku. Ina ba ta an gane, don baka san inda alkhairin ka yake ba. Wani masoyin naka ko ɗan uwan naka ko makwabcin naka da ya fita bai dawo ba, wataƙila inda ya dawo da zamantakewar ku ba za ta yi daɗi ba daga baya. Allah ya san da wa'annan abubuwa gaba ɗaya. Wataƙila a hakan sai Allah ya so gaba ɗayan ku ku rabu a duniya kuna son juna, kuna ƙaunar juna, ku haɗu a lahira ma kuna son juna, kuna ƙaunar juna. Ya fi da ya sake dawowa ku yi baram-baram, wataƙila dalilin gabar ku ya hana ku gaba ɗayan ku samun aljanna. Ko ba a gane ba? Yanzu idan musulmai biyu suna gaba da junansu, ba sa wa juna magana tsawon kwana 3, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za a karɓi sallansu ba? To da a ce suna irin wannan yanayin da ba a karɓar sallarsu, sai Allah ya karɓi rayuwansu ko ya karɓi ran ɗaya daga cikinsu, ba gara wannan ɗin da ya fita kada ya dawo ba, gaba ɗayan ku ya zama na kun mutu akan tsari na addinin musulunci, kuna son Allah, Allah na son ku ba, kun mutu akan ɗa'ar Allah. Wataƙila ya fita sada zumunci ne, aikin ibada ya fidda shi, ya je ya mutu, ya je nemar wa kansa abin da zai rufa masa asiri da iyalansa, ya je ya rasu. Ba duk wannan yana daga cikin jihadi ba? Ba ya samu rahamar Allah ba? To shine Allah maɗaukakin sarki ce ku kada ku ɗau wannan aƙidar. Muna da irin wannan aƙidar ko ba mu da ita? Yau an kai ga mutum idan ya rasu za a fara tambaya a wani asibiti ya rasu. Asibitocin Najeriya ai kashe mutane suke, me yasa ba a fidda shi waje ba? A wajen ma a ce ai da asibitin kaza ya je da sun magance masa, ba abu kaza aka ce ya kashe shi ba. To da Allah wannan kalaman namu ba su yi kamanni da kalaman waɗanda suke kafurai ba? Yo idan ajali ya zo an ce maka sai rashin lafiya kaɗai zai kashe mutum? To idan ma wannan rashin lafiyan shine ajalinsa, idan wannan rashin lafiyan ya zo duk maganin duniya da aka yi sai dai rashin lafiya ya ci gaba ya rinka ƙaruwa, hawa zai rinka yi ba zai sauko ba. Duk magungunan da aka sani idan aka ma mara lafiya wanda yake da irin wannan cutar zai samu sauƙi, to shi idan aka bar sai dai ya ƙara rikicewa. Saboda me? Allah subhanahu wata'ala zai karɓe ƙarfin waɗansu jijiyoyi da suke tafiyar da jini, da suke tafiyar da ruwa, da suke tafiyar da al'amura a cikin jikin, ba za su yi aiki ba. To gaya min ta ya za maganin zai yi aiki? To wajibi ne kawai duk wanda ya rasu ka ƙaddara cewa ka kasance kana da aƙidar cewa ajalinsa ne ya zo. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Amma su mushrikai ba su da wannan aƙidar, kafurai ba su da wannan tunanin, munafukai ba su da wannan tunanin. Kawai za a fara binciken menene ya kashe shi. Wai saboda me? Saboda a ɗau mataki gobe kada wani ya sake mutuwa akan wannan. A'a, akwai wanda zai dawama a duniyar ne? To an ji sun ta binciken abin da ya kashe mutane shekaru nawa, yanzu mutanen sun daina mutuwa kenan? Ko ba su gane abin da ke kashe mutanen ba? Malaria tana kisa, ciwon hanta, ciwon ƙoda, ciwon kaza, ciwon kaza, ciwon kaza. Shawarwari suke badawa a bayan duk watanni ka rinka zuwa ana duba lafiyan jikinka gaba ɗaya. To da Allah ka gaya min, akwai wanda yake wannan zuwa ana duba lafiyan jikinsa gaba ɗaya ya zauna bai mutu ba? To me yasa tunda ana binciken lafiyan jikinsa gaba ɗaya sai ya zauna ai ba mutuwa? Kullum aje a bincika duk abin da ke damunsa sai a warkar da shi, ya shiga gaba da zama a haka. Wannan kuskure ne. Na sha gaya mana a nan cewa Ka je neman magani ko rigakafi alhalin lafiyanka garau ɗinka, kuskure ne a shar'ance. Amma idan rashin lafiya ya same ka, ka je neman magani, wannan addinin Musulunci ya buɗe maka ƙofa a buɗe, ka je ka nemo magani. Yanzu ka kamu da rashin lafiya, ka je ka nemo. Amma baka kamu da rashin lafiya ba, ka je yin rigakafi, me kake tunani? Za ka ma Allah wayo ko? Je ka yi rigakafin, mu ga wace fa'ida za ka samu a wannan rigakafin. Ka yadda da ƙaddaran Allah. Wannan yana daga cikin nau'uka na rashin yadda da ƙaddaran Allah. Shi yasa ɗan uwa mu tashi mu nemi ilimin tauhidi. Ta iya yawa mai tambaya ya tambaya ce, to me yasa tunda an ce komai daga Allah, me yasa wani idan ya kashe wani za a ce wani ya kashe wani? Wani idan ya aikata wani abu a ce wani ya aikata abu kaza. Wannan saboda buge wato tunanin waɗanda suke fakuwa da addinin Musulunci su faɗi magana wanda take maganan nan gaskiya, amma manufar su kuma mummunar manufa. Za su rinka kashe mutane suna cewa idan aka taɓa su ce Allah ya kaddara. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya tana da hukunci. Ta iya yiwa wani ya zama sanadiyar mutuwar wani, amma dama wannan mutumin kwanansa ne suka ƙare tabbas. Idan kwanansa ba su ƙare ba sai ya kashe shi ba. To tunda ya zama dalilin kisan wannan mutumin, Allah Maɗaukakin sarki shi ya jarabce shi ne. Idan da gangan shi ma a kashe shi, jarabawan da za ta hau kansa kenan. Ƙaddararsa ya Allah ya ƙaddara zai kashe wane, Allah ya ƙaddara za a kashe shi. Idan bisa ga kuskure ne, jarabawar da ta hau kansa shine ya biya diyya. Ina fata an gane. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce idan kuna haka za a daina yunkurin kashe rai. Mutum ba za ka yi gardama shi ya ce zan kashe ka ba. Faɗin haka kuskure ne. Kaga kai ka halice shi za ka ce zan kashe ka? Kuma kana ma da hurumin, kana da ‘yancin ka iya kashe shi ɗin? Ka faɗi abin da ba za ka iya yi ba. Mutum ya buɗi baki ya ce zan kashe wane, ya faɗi abin da ba zai iya yi ba. Ran ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. To saboda a hana mutane ire-iren waɗannan kalamai waɗanda suka saba wa addinin Musulunci, ayyuka waɗanda suka saba wa addinin Musulunci, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kakkafa waɗannan dokoki. Barawo idan ya sata a yanke mar hannu, wanda ya kashe wani a kashe shi inda gangan ne, idan kuskure kuma ya biya diya. Amma ba wai dan so suka kawo ajalin wannan mutumin ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To shi yasa Allah ya ce idan ba ku yi kamanceceniya da su akan ire-iren waɗannan kalaman ba, za su tashi da nadama su kaɗai akan abubuwan da ke faruwa da su. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah shi yake rayarwa, haka nan kuma shi yake kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah madaukakin sarki mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Wala in qutiltum, sa'an nan kuma Allah ya ce idan ma har an kashe ku, kun je yaƙi aka kashe ku fi sabilillah, a hanyar Allah, aw mutum ko kuma kuka mutu kuna kan hanyar tafiya, waɗansu suna hanyar tafiyan yaƙi ma sun mutu, ba a je ba a kai ga inda za a yi yaƙi ma bare ka ce da ba sun je yaƙi an kashe su. An gane ko? La maghfiratun min Allah, Allah madaukakin sarki ce wannan ai gafara ce daga Allah madaukakin sarki za su samu. Wa rahmatun, da Rahman Allah, wanda wa'annan ababe guda biyu khairun ya fi muku mimma tajma'un, mimma yajma'un, abin da suke tarawa na duniya, wato abin da suke samu na gafaran Allah da rahamar Allah a wurin kashe su da aka yi a wurin jihadi, ya fi musu da an ba su duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, ba za su ji daɗin da za su ji ba saboda wannan kashe su da aka yi a jihadi. Wala in mutum, sa'an nan kuma idan ma har kun mutu, ko a gidajenku, ko a yaƙi kuka mutu, ko a tafiyar kuka mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku, la ila Allah tuhsharun, ƙarshe dai za ku tattaru zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ko ba haka ba? Gaba ɗaya mutuwar guda ɗaya ce, amma hanyoyin ne suka bambanta. Don haka da wanda aka kashe shi a jihadi, da wanda aka kashe shi akan hanya, da wanda ya mutu a cikin gidansa, da wanda ya mutu a cikin ruwa, da wanda ya mutu a cikin jirgin sama, ko a ina ka mutu, duk mutuwar guda ɗaya ce. Kuma ita mutuwa ba ta da magani, babu wanda ya taɓa shan maganin mutuwa ya zauna bai mutu ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda Afa in mitta fahumul khalidun. Da kafirai suke wa annabi addu'ar Allah ya sa ya mutu, Allah ya ce a'a, sun yi gaggawa ne, ai dama mutuwar za ka yi. Ba mu taɓa sanya wani mutum wai cewa zai dawwama a duniyan nan ba. To tambaye su mana, idan kai ka mutu su za su ci gaba da rayuwa? Da haka idan mutum yana maka barazanan wai zai kashe ka, kashe masa, to idan ya kashe ka shi ya haɗa rayuwarsa da rayuwarka ya zauna ya ci gaba da moriyar wa'annan. Shi yaushe ya san zai mutu da yake barazana zai kashe ka, ya san kwana nawa suka rage masa a duniya? To idan ya kashe kashi zai dawama a duniyan ne? Aikin banza ne. Don haka mutum ya zauna yana tsoron mutuwa, ya yaudari kansa, ya wahal da kansa, ya cutar da kansa. Gara ka zauna dama a kan shirin cewa yanzu za ka mutu ko an jima, ya fi maka sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Don haka ƴan uwa, abinda waɗannan ayoyin suke karantar da mu, siffantuwa da kafirai akan aƙidunsu da maganganunsu da aikace-aikacensu, mu yi nesa-nesa da su a cikin dukkan al'amuranmu. Wannan shi kaɗai zai ba mu damar mu yi addini iri na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi addini iri na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka mutu mu bi tafarkin da suka bi, su shiga aljanna, mu mu shiga aljanna da rahamar Allah. Amma yadda muke kamanceceniya da su, muke ƙoƙarin kwaikwayon su a ta kowace fuska, to dole nan kuma shaiɗan ya shiga labuwa a kanmu. Shaiɗan zai rinka shiga zukatanmu, yana ta wasa da mu, yana ta yawo da mu yadda ya ga dama. Daga nan kuma imanin mu zai raunana, mu zama na mun fi kowa tsoron mutuwa. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai lokacin da kafiran duniya gaba ɗaya za su zo su yunƙuro a kanku, su rinƙa muku ɗauki ɗaiɗai, suna kashe wanda suka ga dama, su bar wanda suka ga dama. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai saboda ƙarancin musulmai ne? Annabi ya ce ga musulmai nan a shike a duniya a wannan lokaci, amma kuma sun zama ba su da tasiri saboda sabon Allah ya yawa a cikin zukatansu, son duniya ya yi katutu a cikin zukatansu, tsoron mutuwa ya rinjaye su. Wannan shine dalilin da zai sa mushrikan duniya su shiga laba a kansu. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Sa'an nan ƴan uwa, mu kula da alqada'u wal qadar. Duk abin da ya faru mu rinƙa mai da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kada mu rinƙa nuna tashin hankali da kaɗuwar zukata. A'a, mu mai da kowane al'amari muƙaddari ne daga Allah. Tunda abu ne wanda yake kaddara ga Allah, sai mu nemi agajin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana ko kuma ya sa abin nan da ya faru ya zame mana alkhairi a duniya da lahira. Za mu dasa aya nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, to kamar yanayin yanzu yadda duniyar mu yake cikin nan, wanda arne shi burin shi kawai ya ci fiskan musulmi. Kamar yanzu a wayansu garuruka nan za ka samu arna da musulmai ba shiri tsakaninsu. Amma sai a zo a zauna da shugabanninsu da shugabannin musulmai, sai a ce wai an yi a zauna a yi zaman lafiya. Amma in an zauna aka dawo can, su za su zo su taɓa musulmai, su taɓa musu masallaci, su taɓa musu dukiya. Sai wa'innan Har da rayuka.
Har da rayuka ma.
Sai wa'innan mutane suka bijire wa shugabanninsu, wato shugabannin musulunci kenan, wanda koyaushe su suke ce wai a yi zaman lafiya. Suka je suka farma arna, suka kashe su. To ni tambaya na nan, me hukuncin wa'innan su shugabannin, sannan kuma me hukuncin wa'innan wanda suka bijire wa shugabanninsu?
To, tambaya ce wanda take mai faɗin gaske, saboda ka san yanayin da ake ciki. Abu na farko, ana buƙatar shugabanci, amma shugabancin ana buƙatar kuwa mutane waɗanda suke masu ilimi, ilimi na zamantakewa, ilimi su haɗa zamantakewa da addinin musulunci a daidaita su. Akwai wani sa'ilin wato haƙurin yana da amfani matuƙa idan ana so a cimma wani buri sai an yi haƙuri. Akwai wani sa'ilin kuma haƙurin bai da amfani. To galiban abin da ke faruwa, wato waɗanda suke shugabantar mu a yanzu ba shugabanci ba ne suke don samun gaban musulunci da musulmai. Suna shugabanci ne samun biyan bukatunsu na yau da kullum. To.
To shi yasa ake samun bijirewa a mafi yawan lokuta. To akwai inda idan aka bijire din ba zai zama laifi ba, akwai inda ko idan aka bijire yana iya zama laifi. A yayin da ya zama na wa'annan suna fakewa da wannan zaman sulhun, suna cutar da musulunci da musulmai, sa'an nan ko wa'annan suka kasa magance wannan al'amarin, to bijire mai yafi alkhairi. Sabida idan aka cutar da ku, fa in qataluukum faqtuluhum, ba haka Allah madaukakin sarki ce ba? Idan suka kashe ku kuma ku kashe su, idan suka yaƙe ku ku yaƙe su. Ba daidai ba ne a kawo farmaki. Idan abu ne bai wuce ɗaya so ɗaya ko so biyu ba, a ce kuskure. Amma idan abu ya tsaya ya ɗara so ɗaya ba so biyu ba so uku ba, to wannan ya wuce kuskure. Don haka wannan ba abin da zai magance su in ba a je a sanya musu iyaka ba. Ina fata an gane. To shi yasa wani lokacin gara a samun matasan su je su sanya musu iyaka, za su daina. To wannan yaudaran ita take kashe musulman duniya gaba ɗaya a yau. Shugabancin da ake fama da shi diga Makka har zuwa ko a ina a duniya, ba Makka nan ne wa ake tinƙaho da shi ba? To hatta shugabancin da ake da shi a Makka yanzu ba shugabanci ne ba ne na kare musulunci da musulmai. In ba haka ba, yadda za a yi a je ana sulhu da Isra'ila, sa'an nan kuma ana gaba da ƙasashen musulmai. Kuna sulhu da Isra'ila, Isra'ila tana nan tana kashe Falasɗinawa, tana kashe musulmai a ko'ina, ba dare ba rana, hatta cikin watan Ramadana suna musu kisan gilla. Ƙananan yara da manya da ƙanana da mata da tsoffi duk ana kashe su, amma ku ce za ku je ku yi sulhu da su. Sa'an nan kuma babu wanda ya isa yi magana ya ce Isra'ila ba ta yi daidai ba a cikin ƙasar ku, wai ko kuma kuna jagorantar musulmai. To haka ake fama da shi a duniya gaba ɗaya. To da haka wajibi ne dama kowane musulmi a gidansa ya kasance yana da shiri na kare kansa, na kare addininsa. Kowane musulmi. Wannan addinin musulunci ya ba musulmi wannan lasisi na mallakar makami a gida, duk da cewa Yahudawa sun zo da dokokinsu sun hana, amma a addinance addini bai hana ka mallakar kowane irin makami a cikin gidanka ba. A wurin Allah baka yi laifi ba. Idan ma a gwamnatance ka yi laifi, a wurin Allah baka da laifi. Ina fata an gane, saboda kare kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.